Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da like da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu. A wata bazata da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kai zuwa fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar, sun tattauna yadda za a yi haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron jamhuriyar Nijar da dakarun Najeriya domin samar da zaman lafiya a wasu yankuna da mayaƙan Boko Haram suka ɗaiɗaita, inda a cikin tattaunawar suka bayyana cewa jamhuriyar Nijar da Najeriya abu ɗaya ne, sai dai bambancin shugabanci da yare na wasu al'ummomi da ke da bambancin harsuna. Ya ƙara da cewa jamhuriyar Nijar da Najeriya za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun fatattaki mayaƙan Boko Haram waɗanda suka ɗaiɗaita yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya a jihar Maiduguri, jiha ɗaya mafi tarin albarka da abubuwan more rayuwa. A shekarar 2013 mayaƙan Boko Haram ƙarƙashin jagoransu Muhammad Yusuf suka fara yaɗa manufofin ta'addanci, wanda a wancan lokaci mahukuntan Najeriya suka gargaɗi Muhammad Yusuf akan kafa ƙungiyar 'yan ta'adda. Bayan kamun da sojoji suka yi masa, sun kashe shi. Aka naɗa na hannun damansa Abubakar Shekau, wanda shi ma a shekarun da suka gabata a wani rikici tsakanin ƙungiyar ISWAP, wani reshe daga Boko Haram da suka ɓalle, suka yi nasarar halaka shi. Ƙarshen shirin namu kenan.